Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna karanto muku littafin nan mai suna Jikar Mamman. Mallakar Ummi Yasmin. Ku da kar ku manta ku ci gaba da bibiyar YouTube channel ɗinmu, ku yi mana comment, liking, sharing, haka zalika har ma da subscribe. Ta hakan kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jikar Mamman, babi na 16. Mai sauraron mu, idan baka manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Malam Bashir yana cewa, "Wallahi yarinyar nan kina bani mamaki. Ga arziki kina gani amma kina kanna idanuwa. Yanzu rayuwar nan da an samu mai ɗan daushi-daushi ake riƙe shi a hannu, ke kamar ba ɗiyar zamani ba. Wallahi ko ni nan da ina da kuɗi da tuni na yi da ke. Sanda ne ba zan iya baki cimar da kike ci ba ne, shi yasa kawai sai na haƙura." Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Zaro idanuwa ta cikin mamakin son zuciya irin na Malam Bashir ta ce, "Malam Bashir, ni ba wannan ne a gabana ba." Juyowa ya kalle ta ya ce, "Ɗan gidan fasa haririn mai gilas ne, shahararren ɗan kasuwan nan fa. Wannan fa shine mai gilas mall ɗin nan." Ajiyar zuciya ta sauke ta kwantar da kanta akan cinyarta. To wai ita ina ruwanta da shi har zai dinga bata labarinsa? Ita ce fa 'yar wannan ƙauyen takan, 'yar gidan mai facin babur Sale mai gyara. Ina ita ina shiga hurumin da ba nata ba. Waɗannan ma da suke ‘yan uwanta kullum faɗa mata baƙar magana suke balanta ne bare. Ko Imran ya sake ta sai dai ta nemi daidai da ita, wanda ba zai taɓa mata gori ba. Khadijatu, wallahi ki amince da Muhammad zaki ji daɗi a gunsa. Dama irin ku sai da jin daɗi. Zuba ya dinga yi mata har ya ƙaraso makarantarsu. Buɗe murfin mota ta ta fita ta buga mai ƙofar. Sakar baki yana kallon ta, anya ko yarinyar nan ba ta da aljanu? Ta yaya ana yi mata magana kuɗi da inda za ta huta tana rufe kunnuwanta? Wallahi shi ba zai zuba mata idanuwa ta cuci kanta ba ta kai kanta gurin halaka. Shi ma fa har kujerar maka aka yi mai alkawari, amma saboda tsabar bakin hali sai wani hura gajeren hancinta take yi. Siyarin mota ya murɗa ya ce, "Tab, wallahi ba za ta yiwu ba. Kaga mai kan tasa? Yo in ba mai kan tasa ba ana yi mata tayin arziki tana shashanci?" Waisa ce ta yi ƙara, da sauri ya ɗauka ganin mai kiran ya ce, "Allah ya ƙara maka ɗaukaka da nisan kwana, alhajin Allah." Daga can ɓangaren Mahmud ya ce, "Amin ya Allah, ka kai ta makarantar ne?" Sosa yayi ya ce, "Eh, kaga mata ce in siyo mata wannan abin mai furanto, yawa chocolate, da mai ɗan ɗumi wato da jajatin mai ‘yar ƙafa. Saboda suna jarabawa zuwa 1 sai in kai mata." Lilo yake yi a kujerar nan mai juyawa ya ce, "Okay, ka zo ka amsa." Daɗi ne ya kama shi kamar ya kurma ihu ya ce, "Ai haka, ta bani kuɗin fa." Dariya Mahmud ya ce, "Ka maida mata kuɗinta, ka ce mata daga mai glass suya spot ka karɓo mata. Ai wallahi muna godiya sosai, ai Dija ba dai cin daɗi ba. Ba ta da aiki sai cin irin waɗannan abubuwan, har da wannan lemon Five Alive da yogurt duk tana son su. Kaga in kana mata irin waɗannan abubuwan wallahi za ta so ka. Za ta ji babu ya sama da kai a duniyan nan. Ka san mu matanmu ne yanzu ba dai son cin daɗi ba wallahi." Ok, ai kuwa in dai haka ne ta samu har sai ta gaji. Ai ta yi kama da irin wacce za ta gaji da irin waɗannan abubuwa. Hajiya ce wallahi ta sangarta ta. Ka san kalar zaman gaban mota ce. Wannan zaman gaban motan ai sai dai a gidana. Zama a gaban mota a yanzu ai hatsari ne wallahi. Haka ne, ka ga ma wallahi ka fi ni basira. Ok, yanzu ka zo ka amsar mata kar kuma ta huce. Da sauri ya ce, "A'a, abinka da ɗan makaranta yunwa ta shiyo shi ai babu magana rashin zafi, kawai dai a ce." Ok, sai ka zo. Ya kashe wayar. Canza hanya Malam Bashir yana cewa, "Ina zan yarda a yi min kasassaɓa haka kurum ko karyawa ban yi ba. Sai in bari sai ƙarfe 9 tab." Har ya ƙarasa yana mita sauka ya shiga tafkeken gurin. Haɗe yake da gurin sai da kayan tufafi da kuma na masarufi. Shiga ya kallon ma'aikatan gurin ya ce, "Ku wajen oganku na zo, Alhaji Mahmud." Wani kallo wanda yake juya kazar ya sannan ya ce mai, "Ba mu sani ba." "Kai, kar fa ka faɗa min babu siga, wallahi ka ba a hankali. Ni sirikin mai wajen nan ne. Yanzu yanzu nan sai in saka ya kore ka." Wani kallon anya kana da hankali kuwa yayi mai? Daga murya ya ce, "Habu, zo ka fitar da wannan mara hankalin tun kafin ya rufe mu da duka, wai oga yake nema." Da sauri wani security ya zo gurin sama ya da Malam Bashir. Yiwa Malam Bashir ya shiga yana cewa, "Wallahi oganku ya zo sai na sa ya kore ku. Ni za ku ci wa mutunci mai kama da siffar tanki?" Jin hayaniya ta yi yawa ya sa Mahmud fitowa, dama yana kusa. Da sauri ya dubi Habu ya ce, "Kai Habu, sake shi Malam Bashir, ya haka, me ya faru?" Sauke shi ya tunkuɗe shi ya ce, "Shege matsiyaci mai kan goro ba irin na mai goyon nan." Tafiya ya ba tare da ya ce komai ba, kallonsa Malam Bashir ya ce, "Wallahi ma'aikatanka ba su da kirki, ba su iya tarairayar kwastoma ba." Dafa shi ya ce, "Yi haƙuri, zo mu shiga daga ciki." Washe baki Malam Bashir ya ce, "A'a, babu komai wallahi, da ma baka ban haƙuri ba." Murmushi ba tare da yayi magana ba suka shiga ciki har cikin ofis ɗinsa. Kujera ya nuna mai ya zauna, lemo mai sanyi yasa aka kawo mai da kaza. Zama ya nannaɗe hannun rigarsa ya dinga dangwalar yaji yana ci, yana zuba mai surutu. Bayan ya gama ci ya ja wata ƙatuwar gyatsa ya ce, "Allah kaɗai ya san irin ladan da ka samu a ciyar da ni da kai."
Wata mace ce ta shigo har ƙasa ta rusuna ta ajiye ledojin hannunta ta gaba. Da sauri Malam Bashir ya rungume su ya ce, "Wannan duk nata ne?" "Eh, ka ce mata ina fatan Allah ya saka ta ci jarabawar." "Babu damuwa, amma wannan bai yawa ba?" Ya faɗa yana buɗe wata leda da take cike da kek a ciki. Dariya Mahmud ya ce, "A'a, ya yi ma kaɗan wallahi, wannan ma so mun taɓa ne." Washe baki ya gutsiri kek ɗin nan, nan ya ce, "Wallahi kamshinsa ne ya cika ni, ba zan iya kau da kai a kansa ba." "Ok, ka ɗauka, bara in sa a kawo wani." "Tam tam tam, wallahi muna da yawa ma'aikatan. Ina zuwa, kowa sa min maƙwabtaka zai yi, wato idanuwa." Waya ya ɗauka ya kirawo, babu daɗewa sai ga wata sabuwar ledar har guda biyu. Amsa ya tashi ya ce, "To sai mun ƙara haɗuwa." "Ok, na gode." "A'a, ni ne da godiya, Malam Bashir." "To to to," ya faɗa yana ficewa. Shiga mota ya fuske ta a guje sai gida. Har ciki ya shiga da motar ya fakin ya fito da ledojin nan. Da sauri mai gadi ya zaro idanuwa yana kallonsa. Dare ɗaya Allah kan yi balarabe, haka ya dinga maimaitawa har ya iso inda su mai gadi suke da masu wanki da guga da mai ba shukoki ruwa. Sai fira suke yi. Shiga tsakiyar siye ya zauna, sakar baki suka suna kallonsa sun kasa magana ma. Buɗe ledojin nan ya ɗauki cinyar kaza ya zukura. Da sauri ya riƙe wa mai wanki hannu, sakamakon hannunsa da ya saka a cikin ledan nan zai ɗauka ya ce, "Wallahi baka isa ba, ka san irin wahala da na sha kafin na samu wannan?" Sai a lokacin mai gadi ya ce, "Haba Bashir, me kake yi ne haka? A rawar taka har ta kai haka, wannan uban kayan ina za ka je da su ne?" "Gidan uwarka. Yau nake ganin ikon Allah, kaf cikin ku akwai wanda ya taro ni ya min sani da zuwa? Ko ya amshi kayan da na taho da su? Wallahi idan har ba ku dinga yi min biyayya ba, wallahi kun ji na rantse muku ba mai cin ko kwabo na. Domin ni ba matsiyaci ba ne." Da sauri mai bawa shukoki ruwa ya fara yi mai fifita ya ce, "Ni wallahi daga yau ma sunanka ya zama Alhaji Bashir, ai girman ka ne ko? Na girmama ka kuma ko?" Ya faɗa yana zarar fiffike. Bige mai hannu yayi ya riƙe hannayen nashi ya siɗe su tas ya ce, "Wallahi bana son zuciya na baka ne? Haba Bashir, ya za ka yi da uban kayan nan in ba mu taya ka ba?" Wani kallo Malam Bashir ya watsa wa mai wanki ya ce, "Kuskura bakinka da haifo wallahi. Ni da na siyo abuna ai na san inda zan saka shi." Mai gadi ne ya ce, "Ku ƙyale sai ya gama isar tasa, in ma bai ba mu ba ai ruɓewa za su yi." Banza yi wa mai gadi chocolate ya ɗauko ya rarraba musu rabi-rabi. Bayan da suka iya haka suka amsa, kaza kuwa ko a bakinsu. A cikin gida kuwa, Sahila ce ta fara yi wa Momi addu'o'i, abin sai ya tsaya. Tana zora sai zara idanuwa take kamar ba a cikin hayyacinta take ba, sai aziyar zuciya take saukewa. Wani irin tukukin bakin ciki zuciyarta take mata. Ta yaya aka shegiyar yarinyar nan ta gane har ta canza mata, bayan da idanuwan da ta ga ta ɗauka dole ta canza shirinta. Tashi tai da sauri Ihsan ta ce, "Momi, ina zaki?" Kallon tilan yar tata ta ce, "Zan je in kwanta, bacci nake ji." Ajiyar zuciya Ihsan ta saki ta kalli Nasma ta ce, "Zo mu tafi makaranta." Nasma bata musa ba ta miƙe. Daman sun saka uniform ɗinsu suka fito. Shiga ɗaki ta ɗauki wayar ta, bugu ɗaya aka ɗauka ta ce, "Ku kasance cikin shiri, kowane lokaci zan iya kiran ku. Gwara a yi ta ta ƙare, na gaji da wannan faɗan ɓoyon." Saurarawa ta don jin me za a ce mata. "To shikenan," ta katse wayar. Kallon jikinta ta yi ya koma normal sai abin da ba a rasa ba. Lokacin da ta ja ta buɗe ta fito da wani magani, murfinsa ta buɗe ta saka a bakinta ta shanye shi. Kana ta jefar da robar nan gurin. Gurin da bai warke ba ne ya warke, kai sai ka ce babu abin da ya faru. Kwanciya ta ta ja blanket ta lulluɓe har kanta. Ƙauyen ta kai. Ƙatuwar bakko ta shiga ja har tsakar gida, kallonta Innu ta ce, "Iya, lafiya ina zaki da kayan nan?" Iya ce ta ce, "Yau sai birni, wallahi na gaji haba. Yau wata nawa rabon da na ji muryar 'yar albarka ko ma in ganta. Yau sai birni, ni fa ina ji a jikina ma ciki ne da ita, ta kusan haihuwa. Gara in je in yi mata zaman wanka." Kasa da murya Innu ta kwantar da kai ta ce, "Haba iya, bai kamata ba, ina laifin ma ki je yau ki dawo. Balantana na ji Salisu ya ce tare da ita fa suka tafi Amerika." "Asma'u, in har baki san ciwon haihuwar Dije da kika yi ba to ni nan na sani. Tunda kwana na 3 ban yi wadataccen bacci ba. Ina bacci ido ɗaya a buɗe. Yau tunda na mafarkin nan Dije tana naƙuda, to fa tabbas haihuwa za ta yi. Gwara in zamo 'yar sahun farko da zan faɗi haihuwar Dije, da a faɗa min da baligin baki." Ato, ta ƙara gyara mayafinta. Ajiyar zuciya Inni ta sauke, ba wai bata damu da ɗiyar tata ba ne, a'a. Ta san duk inda take Ubangiji zai dubi maraicinta ya tallafi rayuwarta. Sannan a koda yaushe addu'a take mata. Ta san Allah na tare da ita duk inda take, addu'ar ta ba za ta faɗi ƙasa a banza ba. Malam ne ya shigo kallon katuwar jakar da take gaban iyaye ya ce, "Lafiya wannan jakar fa?" "Barni zani," ta faɗa tana ɗauke kai, kar ma ya kawo mata wata matsala. Ajiye Ƙur'anin sa yayi mai takardar nan akan taga ya ce, "Ina cewa tun sanda kika je kika ce ba za ki ƙara zuwa ba saboda Ibrahim ya auri Maryam. Sai jin auren muka yi ba tare da sanin mu ba. Hakan bai ishe ki ba, lokacin da ta haihu kika je kika sauke musu kwandon rashin arziki. Wajen jika ta zani fa yau mafarki ne ta haihu." Da sauri malam ya kalle ta ya ce, Dije da take birni ko Ibrahim ɗin ya dawo ne ban sani ba. Salati iya ta saki ta kalla Asma'u da take sunna kai ta ce, ba shakka yau dole fa in tafi birni. Wato tana nan ma ba tare da ita ya tafi ba. Ya tafi da matar so, to masha Allahu. Ni fa dama tun farko bana son auren na dangin Oduduwa. Haba, uwar gida Inyamura amaryarta Inyamura? Jika ya auri Inyamura ina san ba zai yiwu ba. Sai 'ya'yan Dije suna inyu inyu, sam ba za ta saɓu ba. Ya zaɓa ko dangin Oduduwa ko dangin Malam. Yau dole in tafi. In har ni nake iko da ke babu inda za ki je, yana faɗar hakan ya shige ɗaki. Baki sake take kallonsa, Salisu ne ya shigo gidan ɗan gidan kawo, kallon iyaye ya ce, a'a, iya, sai ina, ko tafiya makance ta zo. Tafiyar uwarka Hafsatin Sale ce ya zo min, munafikin banza. Ina cewa har da kai ake munafinta ta banza mai katon kai. Kama baki ya dubi inna ya ce, tab, yau gidanku almasifata ake je, bara in koma inda na fito. Irin wannan zaki haka da uwata da ubana ta haɗa su ta zage? Yana kaiwa nan kawai ya sa kai ya fice. Cikin takaici ta shiga ɗaki ba tare da ta ce mai ƙala ba. Gidan su Zulai kuwa, gida ne ya cika damƙam da abokan arziki ana shagalin bikin Zulai amarya. Amarya sai washe baki take yi yawa mai tallan Maclean. Rabi ce kan gaba wajen shagalin bikin. Yan sun ɗinke ita da Zulai. Da yamma aka haɗa amarya domin kai ta. Ƙawayen amarya da ‘'yan uwanta suka yi mata jagora har ɗakin mijinta. Gun surukarta aka fara kai ta sama-sama ta amshe ta. Tashi suka yi har ɗakin mijinta aka kai ta, kowa ya watse sai iya Rabi da Zulai. Abokan ango ne suka shigo gaban Zulai ne ya yanke ya faɗi. Ganin wanda take da yaƙinin shi ne angon. Da yake bata taɓa ganinsa ba, sai dai tana jin labarinsa gurin kakarta iya mai aduwa. Inna lillahi ta soma ambata, shi ma ɗago kai ya dubi Rabi yana muzurai. Rabi haɗa rai ta miƙe ta ce, Zulai na tafi. Da sauri ɗaya daga cikin abokan angon ya ce, haba, ya zaki sauran tafiya bayan ko siyan baki ba ai ba. Dan murmushi dai mai kama da yaƙe ta ce, a'a wallahi dare yayi, sai an jima Allah ya bada zaman lafiya. Tana kaiwa nan ta fita, su ma abokanan fatan zaman lafiya suka yi musu suka fita. Hannu Lawan ya sa ya buɗe fuskar amaryar tasa, jikinsa har zikiri yake yi. Da sauri ya sauke hannun nashi har rawa yake yi ya ce, Zulai. Da sauri ta ɗago ta ce, Malam Ɗanladi. Tashi ya kama ƙugu ya ce, an yi kitso da kwarkwata wallahi ba za ta saɓu ba. An yi kitso da kwarkwata, wallahi ba za ta saɓu ba da sake. Ni in auri mazinaciya wacce maza da dama suka gama kallonta? Da wane idanuwa zan kalli abokanai na? Tashi tsaye Zulai ta yi bakinta yana rawa ta ce, ko baka faɗa ba ni ma haka, ni ma ba zan taɓa zama da mazinaci ba. Hankalina ba zai kwanta ba, amma ka tanaji amsar da zaka ba wa mahaifinmu. Dan wallahi ƙarya kake, ka mai da ni ƙaramar bazawara babu dalili ato. Mari ya ɗauke ta da shi ya ce, ni ke faɗa wa haka? Dafa kuncin ta ce, an faɗa maka, me za ka iya? Kai, wallahi na gode wa Allah da na samu hanyar da zan rama wa Shatu cin amanar da kuka yi mata. Mazinata, dole in fito in faɗa wa duniya su wane ne ku, sannan ka faɗa waccan tsohuwar, wallahi ta yi a hankali. Dan na shigo gidan nan ne domin in rama wa uwata abin da take mata. Jiya ba yau bace, ita ma ta haifi mai rama mata. Don masu sauraro duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kar ku manta. Ku ci gaba da mana comment, liking, sharing har ma da subscribe. Hakan kaɗai shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.